Daina ba. Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Siyasar Kibiya a Yau. Shirin Siyasar Kibiya a Yau shiri ne da yake duba akan muhimman abubuwan da suka shafi siyasar wannan karamar hukuma tamu ta Kibiya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To, ni dai suna na Muktar Awwal Yaro, wanda ni na saba jagorantar wannan shiri a koda yaushe. Kuma a tare da ni akwai 'yan uwa abokanan aiki, wato Ashir Gamba, journalist, jihar Jigawa, birnin Dutse, sai kuma Ibrahim Sani Abubakar, wanda shine shugaban sashen siyasar makaco kan baki ɗaya na wannan kafa. Sai kuma wato Maryam Usman Sarki, wacce ita ce take kula da al'amuran da suka shafi na'ura kenan. A yau muna tare da babban bako na musamman, wato ciyaman na ƙungiyar nan ta Yarima Youth Movement, haka kuma mai bawa wato Honorable Abubakar Usman shawara akan harkokin da suka shafi kafafen watsa labarai, wato Aliyu Ibrahim Bayis. Kai tsaye, wai an ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi, ko kuma in ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Za mu je ga shi wato Aliyu Ibrahim Bayis domin ku ji magana daga bakin mai ita. To, da farko dai Aliyu Ibrahim Bayis, muna yi maka barka da zuwa.
Ni ma ina maraba ƙwarai da gaske da aka neme ni domin in zo in ɗan tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi shi kansa Yarima da kuma ita kanta ƙungiyar ta Yarima Youth Movement.
Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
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 Fara don mu daina ba.
Ba mu ɗora don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
To, Alim Bayis, akwai buƙatar jin tarihin gwagwarmaya, wato rayuwa kenan, tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana kamar yadda na faɗa, sunana Aliyu Ibrahim Bayis. Kuma an haife ni a shekara 1995, rana ta 12 April a ita wannan shekara ta 1995. Sannan na yi makarantar firamare ɗina a Kibiya Special Primary School. Na tafi gaba da ita primary school, na tafi Government Secondary School Kibiya, na yi junior a nan. Daga nan na tafi JSS Maila, na ƙarasa senior secondary school ɗina a nan a 2014. Bayan nan na kammala karatuna na secondary, na tafi makarantar share fagen shiga jami'a wacce aka fi kira da IJMB CAS Kano. Wato daga nan ne lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe wata makaranta ita ma da ake kiranta IJMB. Daga nan aka yi mana transfer daga IJMB Kano aka mai da mu IJMB Tudun Wada. Bayan nan mun gama a 2013. Bayan mun gama IJMB ba mu samu nasarar shiga jami'a ba, muka zo muka shiga makarantar share fagen shiga wacce ake kira FCE, ma'ana kwalejin koyon ilimi ta bai ɗaya ta tarayya, FCE Kano, wanda alhamdulillah na je na yi karanci English da Hausa, da English Hausa, ma'ana department in languages muka je muka karanta. Na kuma mun gama a 2018 to 2019, a wannan shekara na muka gama shi wannan course na English and Hausa.
Gaskiya ne. To, a Alim Bayis, mun ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwa. Wai mai saurari zai so sanin ya ma aka yi ka tsinci kanka a siyasar wannan zamani, musamman ma siyasar da ta shafi ƙaramar hukumar Kibiya.
To, alhamdulillah, mu ko da yaushe ci gaban al'umma muke yi. Ko da yaushe fatanmu yaya za a yi mu ga matasa sun ci gaba. Wallahi tallahi baka bi na bashin rantsuwa a Muktar. Ni fa lokacin da na ji ina son shiga siyasa, babu siyasar da tafi burge ni a rayuwata in ga na ga ana gwagwarmaya, ana taimakon al'umma. Ba wai fa siyasa tana nufin wai Kai karan kanka ka samu wani abu ba. Ba shine siyasa ba wallahi. Ba wai a ɗauki wani abu a baka ba shine siyasa ba. A'a, siyasa abin da ake nufi da siyasa dimokuraɗiyya, a zo a yi wa al'umma abin da za su mora. Wannan shine dalilin da ya sa na ga me zai hana na shiga siyasa. To da na duba na ga ni wacce irin tsarin siyasa ya dace da ni, shine irin siyasar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin ni siyasarsa ita tafi burge ni, shine na ga yana taimakon al'umma, shine na ga yana so ya ɗebi 'ya'yan talakawa ya kai su karatu ƙasashen waje. Gashi yanzu maganar mana da muke yi da kai, jiya jiyan nan aka gama ya ɗaliban irin wanda ya tura ƙasashen waje. A jiya jiya kotun tarayya ta ba su certificate ɗinsu, sun zama lauyoyi. Alhamdulillah, ana gama ba su wannan takardun suka tafi gidan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka je suka kai musu certificate ɗinsu, sun zama barristers. Kaga babu abin da yafi wannan daɗi. Ɗan talaka ne, ba ka da komai, ba ka san yadda za a yi ka hau jirgi ba, ka hau jirgi aka je ka yi karatu, gashi har yanzu sun zo sun zama barristers. Ga doctors da aka ɗiba, ga su nan sun zo sun zama doctors, su ma ajiyan sun je wajen Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga 'ya'yan talakawa an koya musu sana'a. Ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda na amfana a lokacin mulkin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka je aka kai ni Bagauda gidan kifi, na je na yi training na kwana 15 na koyon sana'ar kifi. A yanzu duk inda ka kai ni a masana'antar kiwon kifi, zan iya dogaro da kaina.
Wai da yake kusan ana magana ne ta siyasar ƙaramar hukuma, sai kuma aka ji Alin Bayis ya bige da sabon ɗan siyasa wanda shi ba a ma taɓa jinsa a fagen siyasa ba sai a wannan karan.
Na'am. To shi Honorable Abubakar Usman Kibiya, wato shi jarumi ne. Abin ku da isa na ce maka jarumi ne, wallahi babu wani mutum, wani mahaluki da na ji ina ƙaunarsa a siyasa a yanzu sama da wannan bawan Allah.
To waɗanne abubuwa shi Honorable Abubakar Yariman ya da har kake jin kai ya isa a bi shi misali a tafiya irin ta siyasa?
Wato shi fa Honorable Abubakar Usman Kibiya da kake ganin sa, abin da isa ka na kira shi ma jarumi, dalili na anan shine, wallahi tallahi, ai na baka misalin dalilin da ya sa na shiga siyasa. Na ce maka ni Kwankwaso yana da tsari iri kaza, yana da tsari iri kaza. To shi ma haka Honorable Abubakar Usman yake. Burinsa kawai ya taimaki al'umma, burinsa kawai ya za ya ɗauki matashi ya cire shi daga ƙangin a zo a baka 200, 500, shi kenan wai shine ɗan siyasa.
Shi yasa ma a wancan karan aka ji ku kuna koya sana'a a garin Dirba?
Wannan shi ne ai so mun taɓa ne. So yanzu ina mai tabbatar maka musamman da mutum 180, wallahi tallahi mun ba su fom, kawai jira muke yi a dawo da fom a zo a fara koya masa sana'ar nan. Kuma batch an yi batch ɗin farko an koya mutane sana'a sama da su mutum 200 a ƙaramar hukumar Kibiya, wanda ƙungiyar Weekend kowa ya sani mu muka kawo su garin nan, sun zo sun koya mutane. A yanzu haka akwai waɗanda sun dogara da kansu, suna nan suna sana'ar su. Sannan muka zo a ƙarƙashin Yarima Youth Movement muka ɗauki mata su 75, alhamdulillah suna nan suna cin moriyar aikin su. Sannan a karo na uku muka je Dirba, Kuluki, Kadgawa, Fammar, muka dunkule su a Dirba, muka koya mata 70, maza da mata, sana'a. Kaga yanzu alhamdulillah zuwan Yarima ai yayi rana.
Ai wai ana ganin kamar layin da shi Yariman ya ɗauka a daidai wannan lokacin kamar fa bai dace da layin da ya kamata a ce ya bi ba, kamar yadda aka gan shi tsindin kwanan nan ya shiga jam'iyyar adawa ta PDP.
To albishirinka. Wato ai to ba jam'iyyar da ta dace da Honorable Abubakar Usman Kibiya illa jam'iyyar PDP Kwankwasiya, saboda nan ne gidan karamci, nan ne za a karrama ka, nan ne aka san darajar al'umma. Sannan shi kuma ambition ɗinsa shine ya za ya taimaki jama'a, shine ga ya wanne platform ne a APC ko PDP wanda yake ganin ana taimakon al'umma, wanda ai ka san an ce ba a zama guri ɗaya sai halinku ya zo ɗaya.
Wai Alin Kibiya, duk irin ayyukan da aka ga APC din tana yi a wannan karamar hukumar, haka kai ganin kamar jam'iyyar da ya bi ta PDP kamar tafi?
Wanne aiki ake a jam'iyyar APC? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai wannan abin kunya ma kake gaya mana. Muna da ciyaman, muna da ɗan majalisar tarayya, muna da yanzu abin kunya, dubi hanyar nan ta tashi daga Kibiya zuwa Garko. Muna fa da ɗan majalisar, muna da sanata fa wanda works shugaban community ne na works tun lokacin a tenuwar farko, shugaban community ne na works. Yanzu wannan sau uku ana gwada wannan hanyar. Yanzu ka ce wani mulki ake yi? Mulkin kama karya?
To ana ganin kamar wai shi memban fa naku shine ma ya kai motion na wannan hanya, kuma har yanzu an ga ba a ga wani abu ba, shi memba na jam'iyyar PDP.
Eh, Honorable Garba Shehu Famma Dambun Alkhairi yana iya bakin ƙoƙarin sa ƙaramar hukumar Kibiya. Yanzu ka duba ga asibiti nan ya kai motion a mai da shi General Hospital, amma an ki, saboda ba gwamnatin mu bace, abokanan adawa sun je sun kutuntune, sun kutuntune, sun hana a yi aiki.
Ko dai gani kuka ba ku da gurbin zama ne a jam'iyyar APC, shi yasa ku dama kuka bi wancan layin?
Magana muke yi ta siyasar ƙaramar hukumar Kibiya, wato a mahallin da ake akai a yanzu, shi memba wallahi tallahi ya fi kowa son yadda za a yi a taimaki al'umma. Shi yasa na gaya maka babu wani platform da ake taimakon al'umma da ya wuce PDP. Maganar ka ce wai mu mun gaza mun kasa waye, ita wannan jam'iyya ta APC ba ta ba wa ɗan kwangila. Babu wanda za ka ɗauko ka bashi kwangila ya zo yi maka aiki baka biya shi ba. Ita APC ba ta biyan ɗan kwangila, shi yasa an rasa waye ma zai zo ya yi aiki.
Ba ta biya, shi yasa kuka kasa yin asibitin ƙaramar hukumar Kibiya, kuka ce za ku mai da shi daga asibitin Shaka tafi zuwa General Hospital.
Ai ba memba ne yake da alhakin in mai da asibiti General Hospital ba. Shi burinsa ya bibiya sannan ya kai ƙuduri, kuma ya kai ƙuduri, kuma ina bibiya.
To yana bibiyar, amma har yanzu ba a gani a ƙar ba.
To ai lokaci zai yi, in Allah ya yarda lokaci zai yi, kuma in Allah ya yarda zaka zo ka ƙara tattaunawa da ni akan wannan maganar General Hospital.
Wannan titin ma da ya tashi ya tafi Garko, an ce kun kai motion ɗin, amma har yanzu shiru kake ji, babu wani abu.
Mu ba titin nan na Garko ya haɗa da Kibiya da Garko, shine main ƙaramar hukuma da ta yi close da wannan, sai Rano wanda in ka haɗo ta Barkun shi ma zai kawo ka wannan. Ɗan majalisar jiha na Rano ɗan APC ne, ɗan majalisar jiha na Garko ɗan APC ne, ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya ɗan PDP ne. Biyu bata rinjayi ɗaya ba.
To amma ana ganin kamar ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC fa ya faɗi cewa shi wannan titin ma na garin Garko wanda ya tashi daga Kibiya ya tafi Garko, ana ganin kamar tuntuni dama gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shi Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ma an riga an kai wannan ƙudurin.
To an kai wannan ƙuduri, ina tabbatar maka dai a ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, APC fa ta riga ta mutu. Saboda ba in ba da jam'iyyar APC ta riga ta mutu, banda lalacewa a ce titin da bai fice HD biliyan 2 ba, amma a ce an kasa yin sa sau uku, ana zuwa ana yaudarar mu, sai zaɓe ya zo ana gwada wannan titin. Titi gaba ɗaya titin bai fi kilomita 27 ba, amma an kasa.
Wai a Alin Bayis, kamar al'umma za su so sanin anya ba kuwa gani kuka babu wani guri ko kuma in ce wata kujera da kuke tunani da za ku nema ba a jam'iyyar APC, shi yasa kuka rabu da ita kuka faɗa jam'iyyar PDP?
Wato mu fa da kake gani lokacin ma muna ƙungiya muna Yarima Youth Movement. Ai duk abin da kaji an ce youth ana nufin matasa. Mu Youth Movement ta kowa da kowa ce, duk wani matashi yana cikin wannan platform ɗin namu na Youth Movement. To alhamdulillah mu tsarin mu sai muka ga wacce jam'iyya in kana so ka taimaki al'umma fa, akwai abin da kana so ka taimaka mutane, idan baka siyasa babu yadda za a yi ka taimaki al'umma akan Wannan shine dalilin.
wannan. Yasa kuka ƙirƙiri wannan ƙungiya?
A'a, ba wai shine dalilin da yasa muka ƙirƙiri ƙungiya ba. Ai ƙungiya mun ƙirƙire ta ne akan ya za mu taimaki jama'a. To kuma taimakon jama'a ma in kana so akwai taimakon da za ka yi wa al'umma, wallahi in ba siyasa kake yi ba, ba za ka iya yi ba. Shine yasa muka ga wacce jam'iyya ma ya kamata mu shiga wacce take taimakawa al'umma, wanda halin mu ya zo ɗaya da irin nata, wanda lokacin muna ƙungiya muka ga ya dace mu shiga jam'iyyar PDP Kwankwasiya, wanda ita ce ta karrama mu, ita ce ta bibiyi irin al'amuran da muke yi, shi yasa ma aka ba mu dama har muka faɗo wannan jam'iyya ta
Yanzu su 'ya'yan jam'iyyar APC da suke tare da Yarima kun kaɗo su sun koma jam'iyyar su ta asali kenan?
To alhamdulillahi, wanda duk muke tare da Yarima da 'yan APC da 'yan PDP muka zo ana ta movement, ai duk halin mu ya zo ɗaya, shi yasa ake ta wannan. Sannan kuma ina mai tabbatar maka da in Allah ya yarda duk Wanda yake a APC, wanda yake bin Yarima, muna mai tabbatar maka in Allah ya yarda ka jira, ba zan gaya maka a nan ba ne, amma in ka duba yau social media jiya za ka ji muna ta cewa akwai labari. To na rantse da maka, ba zan maka rantsuwa ba saboda ita siyasa ba ka san me za ta haifa ba, amma ina mai tabbatar maka da cewa muna nan za ka ga me zai je ya je ya dawo a ƙaramar.
To mai sauraro, kar dai ka manta kana sauraron shira da ciyaman na ƙungiyar nan ta Yarima Youth Movement, haka kuma mai bawa shi Honorable Abubakar Usman shawara akan harkokin ko kuma in ce abubuwan da suka shafi kafafen sada zumunta, wato Aliyu Ibrahim Vibes, wanda kuma kai tsaye za ku iya samun mu a social handles mu na Facebook, WhatsApp da kuma Instagram, duk akan Mike Express Online Radio Kibiya, ko kuma a YouTube channel ɗinmu na Mike Express TV. Kai tsaye ka je kai subscribing, kana ka danna ƙararrawa domin ganin live shirye-shiryen da muke ɗorawa da zafi-zafinsu da zarar mun saka. Ko kuma ka cokan ma ka ziyarci shafinmu na yanar gizo, wato intanet kenan, at www.mikeexpressonlineradio.com domin ganin live ko kuma in ce ko sauraron tashar maka cokan baki ɗaya. Ina tunanin bari mu ɗan sha ruwa kafin daga bisani mu dawo.
Haba gaki gudu mai sanya maza gudu. Ku cewa Kwankwasiya babban tudu. Sanatan Arewa kai har ma 'yan kudu. Dan Musa Kwankwaso gagar kwaikwaya. Taka a sanni ka saba ka iya. Dutse gashin ƙasa gagar kwaikwaya. Ruwa jinin ƙasa ja gaba maliya. Na Hajiya Amina HOD duniya. Ba a saka ka ka zama rigar gaya. Ba a hana ka dan aikin ka iya. Mai tirjiya akan aikin gaskiya. Ɗan Musa kun je tushen Kwankwasiya. Na Hajiya Amina HOD tafiya. Ado na Gwanja ne shin ko ba su ji ba. Na Aminu Garba da wai uban daba. Baba na yaba, na ƙara na yaba. Hajiya Amina HOD ce ta sa. Ta ce in yaba, in ƙara in tisa. In gaida Kwankwasiya, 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 amana, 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 haba! Tattaka a lafiya dan Musa, Kwankwasa sanatan Arewa. Haya!
Tattaka a lafiya ɗan Musa, Kwankwasa sanatan Arewa.
Iya, tattaka a lafiya dan Musa, Kwankwasa sanatan Arewa. Haya! Aha!
Tattaka a lafiya ɗan Musa, Kwankwasa sanatan Arewa.
Yi farko.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora. To a kusan za mu iya cewa a Ali Ibrahim Bayis, a kwanakin nan an ta jiyo ita jam'iyya mai mulki ta APC tana wankar ita, wato 'ya'yan jam'iyyar taku ta PDP, tunda yanzu kun koma jam'iyyar PDP. Me za ka ce game da wannan al'amari?
To wa aka wanka?
Ga ana ta gani ana cewa an wanki mutane.
To gaya min mana wa aka wanka? An wanki gara dai, an wanki gara, wa aka wanka?
Ana taimako.
Ba wanda aka wanka an ba garori ba.
Garori ake wanka.
Kwarai kuwa. Duk wanda aka wanka sai dai ka ji ya ce a bari mu je mu wanko garorin can. Wa aka wanka? Ai ba wanda aka wanka, duk mu jam'i to aka wanka aka ci zaɓe? Aka ci zaɓe? Kar fa ka manta lokacin zaɓe fa kai Allah dai.
Ana ganin wai kamar yanzu fa ludayin naku ba zai kai dabo ba.
Ai haba haba, ai ka sha kurumin ka ba babbaka, ina mai tabbatar maka za mu ƙara cin zaɓen mu a 2023 da izinin yadda Allah. Kamar yadda muka ci zaɓen mu a 2019, haka ma a 2023 za mu ci zaɓen mu. Kibiya fa tafi jam'iyyar PDP ce, Kibiya ta Honorable Garba Shehu Fammar ce, Kibiya ta Honorable Adamu Ali Ibrahim Bace ce, Kibiya ta Honorable Yusuf Shehu ce, Kibiya ta Honorable Abubakar Usman ce.
A hakan ana tunanin kamar kun gaza riƙe 'yan jam'iyya.
Wanda 'yan jam'iyya muka gasa? Kullum faman tuttuɓo mana ake yi. Na gaya maka lokacin da za a karɓi Honorable Abubakar Usman Kibiya, muna gayyatar ka, ka zo wannan guri ka tabbatar wa da idan ka da 'yan jam'iyyar APC wanda za su dawo jam'iyyar PDP. Muna nan muna wannan shirye-shiryen wannan wanka.
Yanzu a kusan za mu iya cewa Ali Ibrahim, wai menene kaɗan daga cikin ƙudurar ita wannan ƙungiya taku ta Yarima Youth Movement?
Alhamdulillah, ita Yarima Youth Movement ai kamar inda na gaya maka, ita babban ƙudurinta ya za a yi ta kau da jigaliyanci a siyasar ƙaramar hukumar Kibiya.
Wannan shine babban ƙudurinta. Kuma alhamdulillah yanzu duk sa ake ce mana ma mahaukata, shi kaga da yara ma yake siyasarsa, yara yake ɗiba. To amma ai siyasar ta fara canza zani, ta fara canza zani, saboda matasa sun fara gane karan kansu menene mafita. Mafita fa shine ya za a yi a kawo musu da daina ba su 500, ana yaudarar su da ₦500. Me wai ka tsohon memba ka zo kana rabawa yara duk Lahadi, kana zuwa kana ba su jaka jaka, me amfanin wannan? Ka zo ka gina mutum, ka ba wa mutum aikin yi, shine ka gina mutum. Ka zo ka yi empowerment, ka zo ka yi mana titi. Shi tsohon memba ga ya mana ga titi nan ya tashi daga roundabout zuwa Ƙofar Fada, an yi wannan titin. Ga titi nan ya tashi daga Ƙofar Yamma zuwa Ƙofar Gabas, an yi wannan. Irin wannan abubuwan ya kamata ka zo ka yi mana, ka zo ka inganta mana rayuwa. Shi yasa muke ƙara gode wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda aka ɗauko 5 km ɗin nan. Da wannan jam'iyyar ta APC mai adalci ce, tana da son ci gaban al'umma, da kamata a zo a ce an ƙarasa wannan 5 km.
Ku me yasa ba ku ƙarasa ba?
Ga makarantu nan, ina gaya ma, lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk inda ka je ba lungun da zaka je baka ga objects ba, ko garin ba ƙauye ne, in ka je sai ka tarar da blog na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Tun da aka kafa wannan gwamnati, ba za ka iya gaya min wani blog na gwamnatin jiha ba wanda aka zo aka yi a yanzu ba. Ka ce jam'iyyar APC za ta ci zaɓe, wanda zaɓe ana yanke wa mutane albashi, ana yanke wa ma'aikatan gwamnati albashinsu, ya za a ci zaɓe?
Wai dama kwanaki an ji wani matashi yana yaƙi da cewa ya kamata duk madafun ƙasar nan su koma hannun matasa, wataƙila wannan layin kuka bi kenan.
To ai akwai ƙungiyoyi da dama ana ta faɗakarwa a kafafen sadarwa, wato matasa ku gane cewa ku daina tura wa irin wa mutumin da ba zai iya kawo muku ci gaba ba. Duk matashi kuka sa a gaba kuwa, kuka sa shi a gaba, wallahi babu yanda zai yi bai kare muku mutuncin ku ba.
Wai yanzu Aliyu Ibrahim Bayis, da kuka koma jam'iyyar PDP, to wanne kamar wanne kujera za ku nema kenan?
Mu ba mun shiga jam'iyyar PDP ne don mai takara ba, mun shiga jam'iyyar PDP ne domin mu taimaki al'umma. Mun shiga jam'iyyar PDP ne domin mu san me ya kamata ma a yi. Amma mu ba burin mu mai takara ba, ba mu da burin mai takara a jam'iyyar PDP. Burin mu shine ya za a yi mu ga jam'iyyar PDP ta ci gaba.
To ku yanzu me matsayin ku a jam'iyyar PDP ɗin?
Jam'iyyar PDP, mu matsayin mu memba ne mu a cikin jam'iyyar PDP. Ba mu da wani matsayi wanda ya wuce mu a yan jam'iyya. Mu yan jam'iyya ne kuma masu taimakawa jam'iyya ne, wanda muna so in Allah da 2023 jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama ta yi nasara.
Yanzu ba wata kujera da ku nema kenan a wannan kakar zaɓen?
Wannan lokaci ne zai bayyana kansa. Ba yanzu ba zan iya ce maka wai ga shi kansa honorable, wallahi tallahi abin da yake gaya mana shi ba takara ce a gabansa ba. Yaya ko ni ya ce in ni ne zan iya ganin ya dace a tsaye da ni takara, a ɗaure min gindin takara, za a ɗaure min gindin takara, domin an san in Allah ya yarda za a kai ga gaci. Amma shi a karan kansa ba takara ce a gabansa ba yanzu.
Gaskiya ne.
Ba batun takara a gabansa yanzu. Burinsa shine kawai jam'iyyar PDP ta taimaki al'umma, saboda ita ce ta daidai da wannan platform ɗinmu na Yarima Youth Movement.
Yanzu Ali Ibrahim Bayis, idan an ce ka miƙa saƙo ga 'yan siyasa ko kuma in ce 'ya'yan siyasa mabambantan jam'iyyu na ƙaramar hukumar Kibiya, wanne irin saƙo za a tura musu?
To ni alhamdulillah na ji daɗi da ka taɓa wannan. Ni babban burina shine wal a daina cin mutunci. Saboda cin mutunci a siyasa kwata-kwata bai dace ba. Saboda ita siyasa gobe baka san da wa za ka yi ba. Yau ka ɓata wani, kuma gobe maybe ku haɗu da shi. Me ma amfanin cin mutunci? Ita ba siyasa kawai ka yabi wanda kake so ne, ka kare masa kuma muhimmansa. Amma cin mutunci, ni kawai ina so a kawar da siyasar cin mutunci. Saboda kwata-kwata ba tsari ne ma, amma addinance ma bai kamata ma ka ci mutuncin mutum ba. To kaga ni kawai shine babban burina. Sannan su kuma waɗanda muke turawa su ji tsoron Allah, su dinga nemo abin da ya kamata su zo su yi mutum. Idan aka fa zaɓe ka, aka rata, sai an rataya maka Ƙur'ani, ba bambanci tsakanin ɗan wancan jam'iyya da wancan jam'iyya ba. In fa an zaɓe ka, kawai an zaɓe ka ne straight forward, ka zo ka yi wa al'umma ka aiki, ban da nuna ɓangaranci. To wallahi tallahi 'yan siyasar mu, ku ji tsoron Allah. Yanzu idan mutum baya fatin ka, ba za ka taimake shi ba. Wannan wacce iriyar siyasa ake yi? Ka je ka ga kudu, haka suke yi? Ba haka suke yi ba. In za a zaɓe ka ma sai an kirawo ka, kai mun kira ka, kai za ka yi mana takara, amma gaya mana sharaɗai me za ka yi mana.
Wallahi in suka tura shi ije bai yi abin da suke so ba, ya isa ma i dawo garin? Bai isa i dawo ba. To amma mu nan duk an maida mu ba mu san kanmu ba.
To mai sauraro, sabida yanayin lokaci kusan a nan shirin namu na siyasar kibiya a yau zai dasa aya. A ba dan babu abin faɗa ba, sai dan sabida lokacin shine abokin aikin namu, wanda kuma kuka saurari shira da shi a Aliyu Ibrahim Bais, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Yarima Youth Movement. A madadin shugaban sashen siyasa na gidan Ibrahim Sani Abubakar Baba Top, sai kuma ɗan uwa abokin aikin namu na wannan rana Ashir Gamba Journalist jihar Jigawa birnin Dutse, sai kuma wacce ta saita mana na'ura Maryam Usman Sarki, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar a madadin yan uwa abokanan aiki wanda suka tattara mana sauti, wato Yusuf Shehu Aminu Yargawo da kuma Umar Ibrahim Musa, ni da na shirya na gabatar Muktar Awwal Yaro nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Radio, da fatan za a tara da ni a wani satin domin jin mu da wani sabon shirin.
Sannu da zuwa Kwankwaso.
Sannu da zuwa Kwankwaso.
Oyoyo Kwankwaso.
Oyoyo Kwankwaso.
Al'ummar Kano ku taso mu taro Kwankwaso.
Al'ummar Kano ku taso mu taro Kwankwaso.
Tutar takara ya karɓo wa Kano Kwankwaso.
Tutar takara ya karɓo wa Kano Kwankwaso.
Sannu da zuwa baba.
Sannu da zuwa baba.
Oyoyo baba.
Oyoyo baba.
Allah kai nasa a farkon waƙar Kwankwaso.
Allah kai nasa a farkon waƙar Kwankwaso.
Mai sama mai kasan bakwai gata gun Kwankwaso.
Mai sama mai kasan bakwai gata gun Kwankwaso.
Rabbi da dodubin salatin kagun shugaba.
Rabbi da dodubin salatin kagun shugaba.
Mai Maka mai Madina wannan da kasa kan gaba.
Mai Maka mai Madina wannan da kasa kan gaba.
Rabbi kasa da dukkanin su sahabban shugaba.
Rabbi kasa da dukkanin su sahabban shugaba.
Halinsa da duk sharifai ba zan bar su ba.
Halinsa da duk sharifai ba zan bar su ba. Sannu da zuwa Kwankwaso.
Sannu da zuwa Kwankwaso.
Oyoyo Kwankwaso.
Oyoyo Kwankwaso.
Al'ummar Kano ku taso mu taro Kwankwaso.
Al'ummar Kano ku taso mu taro Kwankwaso.
Tutar takara ya karɓo wa Kano Kwankwaso.
Tutar takara ya karɓo wa Kano Kwankwaso.
Sannu da zuwa baba.
Sannu da zuwa baba.
Oyoyo baba.
Bayan sallama ina yi maku shelar Kwankwaso.
Bayan sallama ina yi muku shelar Kwankwaso.
Al'ummar Kano ku taso mu taro Kwankwaso.
Al'ummar